To, ya fara.
To, Hassan, salama. Asalin ko zaka?
Amma ta ya zai
Live ne fa. Wanda yake aka tsaka da shi cak, wanda yake magana shi za ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Yan uwa masu kallon mu da shawarar mu, muna muku fatan alkhairi, kuma muna muku sallama irin ta addinin musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A gurguje, ga mu a ƙasar Saudi Arabia, kuma a birnin Ɗa'ifa, tare da mu da manya-manyan mashahuran malamanmu masu wa'azi a Afirka. A hannuna na dama akwai Fadilatu Sheikh Muhammad ibn Usman al-mashahuri addai ila Allah subhanahu wa ta'ala. A hannuna na hagu akwai Fadilatu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, sanannen malami mai wa'azi. Sannan a kusa da shi akwai a Dr. Nazifi Inuwa, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai masu wa'azi a ƙasarmu ta Najeriya ko in ce Afirka. Sannan akwai Dr. Abdulkadir Kazaure, shi ma kazalika da'iya ne zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala. To malamai, muna muku barka da zuwa Makkatul Mukarrama, kuma a birnin Taif, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo.
Allahumma salli wa sallim alaihi.
Zan fara da hannuna na dama, inda nake tare da Fadilatu Sheikh Muhammad ibn Usman. A Sheikh, ga ka a birnin Ɗa'ifa, kuma na san mai wakila wannan shine zuwanka na farko a birnin Ɗa'ifa domin gane wa idonka irin tafiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tun daga birnin Makka zuwa wannan gari na Ɗa'ifa. Na san tun da muka taho kaga abin al'ajabi kala daban-daban. To malam, me zai ce game da wannan ziyara da kawo wannan gari na Ɗa'ifa?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ko shakka babu, wannan ziyara da muka kawo birnin Ta'if a wannan yanki a mantiƙa ta Makka a wannan rana ta 14 ga watan Zulhijja, kuma 2 a baka kenan ga watan Bature, watan Yuli 2023. Wato wani irin ma'alam ne na ma'alim, muna kiran shi milestone, abu ne da mutum ba zai mance a tarihi ba. Darussan suna da yawa, sun fi ƙarfin a lasafta su a wannan ujala da muke ciki. Ni dai zan lakasa darussan a matakai gaba ko ɗigo-ɗigo guda biyar. Na farko, wato rabuwa da masoyi da masoyiya guda biyu da suka faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 10 ana dab da hijira. Nana Khadija ta rasu, Abu Talib ya rasu. To wannan sai ya ƙara wa wada'in, wato in ka so ka ce muni da takura da kuntata Dukan ya yawa, zafin ya zafi.
da kunci.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga to ya kamata na fita wajen gari mana, ko a sami mutafarraj. To zaka sai ya ɗauko yaron shi Zaid ibn Haritha ibn Sharahil al-Kalabi, ya rako shi wannan tafiya. Kuma kar ka manta, a wannan lokaci ba mota, ba jirgi, ba waya ta kira, balantana ce ga mu nan tafi, ku zo ku tarbe mu. A ƙasa, a ƙasa. Wannan inna fi dhalika la dhikra liman qalb.
Na'am.
Da haka wannan nukuta ta farko, ɗigo na farko kenan, rabuwa da masoyi da masoyiya, ya kuma ƙara wato zafafa zafin adawa na kafiran Makka a lokacin.
Na'am.
Da haka sai ya fito saboda ya iyar da da'awar. Dan ka kalli da'awar shekaru 13 da ya yi a Makka sallallahu alaihi wasallama, 13 kenan kun ban manta ba.
Na'am.
Wato wani ɓangare duk gaba ɗaya sauran a cikin gari aka yi.
Na'am.
Sauran kuma aka fito.
Na'am.
Da haka abu na farko kenan. Abu na biyu, wahalar tafiyar da aka sha.
Na'am.
Tajashsham as-si'ab, ba mota, ba jirgi, ba sabanin mu yanzu daga Makka zuwa nan duka duka mun ci awa na wajen tafiya misali.
Na'am.
Ya zo ya kwana 13 a nan Ta'if. Ka kalli hanya, turuq wa'ara, babu ainihin wato ɗariƙa wato lokaci.
Na'am.
Ka gane? Saboda da'awa, saboda kira zuwa ga Allah, saboda iyar da saƙon Allah zuwa ga bayin Allah.
Na'am.
To ni da ba kowan kowa ba, kai ma haka, ma haka misali.
Na'am.
Idan mafi tsarki, mafi tsadan halittan Allah ya wahala kan wannan, to mu me ya kamata mu yi? Sai mu kamanta. Wannan shine abu na biyu, rashin kyawun hanya farko da ya rabu da masoya, amma kuma saboda ya kamata ya yadda saƙon. Na uku, da ya zo gari sai ya je fara tadda manya-manyan shugabannin ƙabilu, 'ya'yan gidan Abduyali a wannan, da Mas'ud da Habib da 'yan uwansu misali. Sai ya fara zuwa gare su, ya ce ni manzon Allah ne, Na zo in iya muku da saƙon Ubangiji ne.
Na'am.
Ko za ku goya min baya ku taimake ni? Madadin su karɓi saƙon da wato yalwa da yalwar zuci da maraba da mutuntawa, sai su masa jafa'i a mataki uku. Ɗaya ce yanzu Allah ya rasa manzo sai kai?
Subhanallah.
Ga manyan gari sai kai? A hadha alladhi ba'atha Allahu rasula? Wannan din je kafa a gaskan san sallah. Ɗaya ce to ai ni na a'udhu billah ba gaskiya kake ban da lokacin. Na uku ma wanda magana tafi daɗi daɗi ya ce in dai akan gaskiya kake to in na ƙaryata ka musiba ne, in ku ƙarya ne to da haka ne ba zan tanka maka ba. Ya fahimci dai ba za a karɓe shi ba, ya ce to ku ƙyale ni, fa in lam tu'minu li fatazilun.
Na'am.
To na biyu kenan ka je gun mutanen gari ka tallata saƙon ka yi haƙuri, to su ƙyale shi mana. Na uku sai suka haɗa shi da wawayen gari, suka jefe shi farashaquhu bil hijarat, har suka jinantar da agarashi, kafarsa mai albarka mai tsarki, jini ya kwaranya ya kwararo.
Subhanallah.
Shugaban halitta ne fa, mafi tsadansu mafi darajarsu, ya gamu da abin da ya gamu da shi.
Na'am.
To kaga wannan sako ne, ni da kaiwa aka kwara masa mari mai ciwo da ake ganin wuta ɗin nan kan da babu shi ga abin da aka yi mai. To kaga wannan shine abu da aka yi bar nan Ta'if bayan ya kwana 13 bisa zance mafi rinjaye na malaman tarihi, ya kama hanyar komawa Makka.
Mm.
An gane ko?
Na'am.
A hanyar komawa wato sai ya tsaya a wadin Nakhla.
Mm. Na'am.
A wannan lokacin sai Allah ya kaɗo kan aljannu guda bakwai daga aljannun nasibin na ƙasar Yaman.
Na'am.
Suna sauran karatun Qur'ani. Wa isarafna ilayka nafaran can cikin suratu al-Ahqaf aya mai lamba 40 29.
Nafaran. Na'am.
Kaga abin da muke cewa a nan abu na uku kenan, ya gamu da irin wannan wato takura, suka jefe shi da dutse, ba ku imani ku ƙyale shi mana. Sai ku jefe shi?
Allahu akbar.
Ku ƙyale shi mana.
Na'am.
Suka jefe shi. To a nan wurin ya tsaya yayi addu'an nan shahararriya tare da abin da aka ba da game da isnadin addu'a, amma tana da ma'anoni da yawa.
Na'am.
Ubangiji zuwa gare ka, fasara nake baku, nake kai ƙaran rauni na da kaskanto da mutane ke gani gare su.
Mm.
Ubangiji kai ne ubangijin raunana, zuwa ga wa zaka bar lamarina in ba kai fishi da ne ba, zuwa ƙarshen addu'a.
Mm.
Sai ka ji wato wani irin abu ya taɓa zuciyarka, ka ji tsoro, ka ji wani irin wato kwarjini har ka zidda hawaye.
Allahu akbar.
Shugaban halitta ya gamu da haka.
To masha Allah.
Uku kenan kun ƙarisa maka.
Masha Allah. Eh, eh.
Na huɗu da ya tsaya a gindin wata bishiya sai manyan maka guda biyu ɗan kasuwa ne, ‘ya'yan gidan wato ainihin Rabi'a guda biyu, da ainihin Utba da Shu'ba,
Rabi'a, na'am. Mm. Mm.
Shaiba.
Shaiba.
Shaiba afwan.
Na'am.
Sai suka ce da wani yaron su mai suna Addas.
Mm.
Shi Addas Iraqi ne, mutumin Nainawa, suna ce da shi Nineveh da Turanci, a yankin Mosul.
Mm. Na'am.
Suka ce ɗauki wannan inabin kai mu wancan mutum.
Ba san waye ce ba.
Ba su kuwa shi ba.
Eh.
Ya je ya bashi, da zai ci sai ce bismillah. Fastaghraba hadha ar-rajul an-nasrani, ce ai mutanen wannan yanki ba sa kiran sunan Allah. Daga nan sai ce waye kai ne? Sunana Addas. Me addinin ka? Yace ba nasare ne, nasarani. Kaga bai ce masihi ba. Cewa masihi kuskure ne, ba inda Allah ya kira Kirista masihi.
Okay, to.
Sharri ne faɗin su masihi. Babu wani masihiyya, Qur'ani bai kira su masihi ba, nasarani ya ce.
Sai dai na'am.
Mu tsaya kan asalin mu.
Na'am.
Laraba suka kirkiro wannan wata magana ce mai zaman kanta. Ɗaliban ilimi ku daina kiransu masihiyya, ba sunan su ba ne.
Illa huwa kalimatu masih.
Nisba ila al-masih.
Bas kawai kuskure ne.
Kawai nasara nasara.
Wal masihu bari'un minhum.
Na'am.
Allah bai kira su ba, la nassan Qur'ani wala hadisi, babu inda Allah kira su.
Na'am.
Dama nasara ake kiransu alqur'ani.
Nasara sunan kenan, mu tsaya kan wurin misali.
Lan tarda anka al-yahud wala nasara.
Su suka zo da wannan sunan kawai saboda ce su mutanen almasihu ne. Wal masihu.
Masha Allah.
Sannan na biyar a ƙarshe sai ya ce da shi ai ni ba nasare ne daga Nainawa. Annabi ya ce Nainawa garin annabin Allah Yunus ba wa sare.
Mm.
Ya ce ina ka san shi? Ya ce ai Yunus annabi ne, ni ma annabin Allah ne. Kenan kaga darussan da zaka lakasa a nan na biyar shine me? Haƙuri, juriya, yi da gaske, fuskantar wahala, kunci. Dan kana na Allah baya nufin za ka sha wahala. Wannan abin da ya kamata mu kiyaye kenan mu da masu da'awa. Allah ka samu masu da'awa. Kuma mun zo ne nan ba wai dan ganin gari kawai ba, eh mu ga gari, sannan kuma wannan ya ƙara mana guzuri a fagen da'awa. Ko kuma da kuka shirya mutane maka Allah saka muku alkhairi. Malamai da muka zo Allah ya ba ku ladan wannan, ya tara mu gidan aljanna.
To alhamdulillah, kafin mu dawo gare ki malam anjima kaɗan, zan waiwayi shi za mu iya cewa jagoran tafiya a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Anda malam tun daga Makka muna tare da kai, kuma mun san ka shigo birnin Ɗa'ifa, kaga yadda muka ɗauko Ɗa'if ko to Ɗa'if, kaga yadda hanya take da kwazazzabo da duwatsuna da shauransu, har ma ka je wani guri inda kai kanka abin ya ɗan baka tsoro.
Ta'if, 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 kaka ce Ta'if, Ta'if, Ta'if.
To malam, me zaka ce ko kuma wani ƙarin bayani zaka yi akan inda malam ya tsaya game da wannan tarihi da muke so mu nuna jama'a da muhimmancin irin yadda za a farkar da al'umma irin wahalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha a cikin al'ummarsa kafin abu ya tabbata?
To alhamdulillah, abubuwa guda uku ne zan ƙarin bayani akan abin da Sheikh Muhammad bin Usman Hafizahullah ya faɗa. Na farko shine mutanen da suka fito a cikin labarin.
Na'am.
In ka kula kusan mutum takwas ne.
Eh.
Akwai shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ɗan rakiyarsa Zaidu bin Haris.
Na'am.
Sannan akwai kuma su mutane guda uku shugabannin wannan kabila wanda 'ya'yan mutum ɗaya ne, wanda Annabi alaihi salatu wasallam sauka a gurin su, da Habib da Mas'ud da Abd.
Na'am.
Duka 'ya'yan Amru bin Umair al-Thaqafi.
Na'am.
Su ne kamar shugabanni wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tashi sai ya fara sauka a gidan shugabannin, domin su shugabannin sun karɓa, jama'a za su karɓa, in su karɓa ba to su za su zuga mutane su ki karɓa.
Kuma wannan lokaci gidan. Eh. Shikenan. Kowa ya bi, eh. Kamar dai yanzu ne a ce mutum ya je gari ya nemi gidan dagaci ya faɗi wata buƙatar sa kenan.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Eh, na'am.
Sannan na biyu, mutanen da suka fito ɓangaren ku su ne wannan Utuba bin Rabi'a da Shaiba bin Rabi'a, wanda za mu ga cewa waɗannan suna cin waɗanda aka kashe a yaƙin Badar.
Na'am.
Da Utubatu bin Rabi'a da Shaiba bin Rabi'a da Walid bin Utubatu bin Rabi'a na ci wanda aka kashe.
Na'am.
Amma kaga a gonar su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin gonar su, wannan ne ya zama kamar mafaka.
Na'am.
Don yaran da aka sa suna jifan Annabi alaihi salatu wasallam, yara da wawaye, da ya shiga wannan gona sai suka koma. To kaga shi wannan wanda suka aiko cewa wannan bawa je ka kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam inibi, sai Allah ya sa shi shine yake da rabo.
Ya rabo.
Domin wasu malamai da yawa sun ce ya musulunta har sun ƙirga shi a cikin wato sahabbai.
Eh, shi ne mai rabo. Sahabbai. Na'am.
Kaga kenan ashe musulunci rabo ne. Waɗanda aka nufa don aje a kai musu abin ba su karɓa ba, waɗanda aka shiga gonarsu aka fake ba su karɓa ba, sai gashi wani bawa Allah ta'ala ya bashi musulunci. Abu na biyu shine ita kanta Ta'if da kabilun da suke ciki. A Ta'if da can ana kiran garin Wajj, Wajj ake kiransa.
Na'am. Asalin sunan garin kenan.
Eh, Ta'if an samo shi ne daga wato kamar ka ce hurrasul layl, masu tsaron dare ko masu gadi da daddare.
Eh. To.
An ce asalin garin lokacin da suka sauka a Malika suka fara sauka a gurin. To sai aka yi ma gurin katanga ta wasu gurare da ake samun hare-hare, ana samun hare-hare, sai suka yi katanga.
Na mahara.
Eh, daga nan ne aka samu sunan Ta'if, wato kamar garin da aka kewaye shi da katanga ko kuma ake gadin katangar, daga nan suka samu Ta'if.
Dai. Na'am. Na'am.
To sannan abu na uku shine Ta'if shine birni na biyu bayan Makka, ko kuma garin da ya fi kusa da Makka, wanda har ma suna cewa laula nuzila hazal qur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim, suna ga cewa ko Makka ne ko kuma wato Ta'if.
Na'am. To. Na'am. Dai.
To kaga wannan wato darasin da masu da'awa za su ɗauka a cikin wannan shine juriya wajen isar da saƙon Allah, haƙuri da wawaye wanda za su zage ka ko su ci mutuncinka ko su yi maka ƙage ko su gaya maka baƙaƙen maganganu, ka zama hadafinka kake kallo, ba ruwanka da su.
Masha Allah. Na'am. Na'am. Ba ruwanka da su.
Sannan na uku, addu'a ga al'umma Allah ya shirye su. Za mu ga cewa lokacin da mala'ikan dutse ya zo Annabi alaihi salatu wassalam, kamar da ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, da shi da mala'ika Jibril ce sai na ga wata girgija ta zo ta yi min lema, sai ga Jibrilu da mala'ikan da ke kula da duwatsu. Mala'ikan ya zo yawa Annabi alaihi salatu wassalam sallama, ya ce masa Allah ya ji abin da suka gaya mu kuma ya ji abin da ka ci, ya turo ni ne ni nake sarrafa duwatsu,
Na'am. Na'am.
in kana son a halaka su a turo waɗannan duwatsun kansu duk su mutu za a yi. Sai Annabi alaihi salatu ya ce a'a, so nake Allah ya shiryar da su ko ya fitar daga zuriyarsu waɗanda za su bauta wa Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yau gashi mun zo Ta'if, ba kafiri ko ɗaya, ba gunki a Ta'if, ba kafiri a Ta'if.
Na'am.
Gurin ya zama duk sai masallatai, sai wato malamai manya, sai gurin ilimi, sai gurin da wato mutum zai ɗauki darasi da sauransu.
Har da Alƙur'ani. Na'am.
Kaga wannan ya nuna mana kenan Allah ya cikawa Annabi alaihi salatu wasalam burinsa, wannan yanki gashi ya zama ƙarƙashin addinin musulunci baki ɗaya.
Burinsa. Na'am. Na'am.
To da haka muna godewa Allah da ya sa muka zo wannan guri muka ga irin wahalhalu. Wannan zai ƙara mana juriya, ya ƙara mana haƙuri, ya ƙara mana dagewa a cikin aikinmu na da'awa da karantarwa da wa'azi, da kuma ƙara riƙe tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da biyayya a gare shi, domin abin duk dan mu
Na'am. Na'am. Na'am.
ya sha wannan wahala don ya isa mana da saƙo ne.
Allahu akbar.
Da haka muna godewa Allah kuma muna fata Allah ya sa mu dace.
To alhamdulillah, yan uwa musulmi masu kallon mu, kamar da muke ta gabatar da wannan yar wato takaitawa yar tattaunawa tare da waɗannan mashahuran malamai, zan ƙarasa gaba kaɗan in haɗa ku da Dr. Malam Nazifi Inuwa, wanda na san ba zai rasa abin da zai faɗa ba, kuma Kamar yadda malamai suke bayyana, san shi ma yana da nashi abin da ɗan ɗora kai, saboda na san cewa duk inda tarihi yake to malami ya san tarihi, kuma tabbas na san zai taɓo wani ɓangare wanda wa'annan malaman guda biyu ba su taɓo ba. Saboda haka daktar, me zaka ce game da wannan ziyara da kuma irin abin da ka gani idan ka da kuma irin shawarwari da zaka ba malamai irin kuma masu wa'azi na haƙuri da juriya akan irin abin da ke faruwa a halin yanzu?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Allahumma salli wa sallim.
Abinda zan ƙara akan abin da manyan malamai suka faɗa tun daga fitowarmu daga Makka zuwa wannan gari. Zaka ga tsakanin Makka da Ɗa'if tafiyar kusan kilomita 80 ce da ɗoriya a mota, ba a ƙafa ba.
Na'am. Na'am.
Sannan wajen hawa dutsen har ka kai ƙololuwarsa ka zo inda garin yake, kusan tafiyar minti 30 ce babu wani abu a mota.
Gaskiya ne.
To ka duba wannan tafiyar da Annabi ya shafe da shi da abokin rakiyarsa Zaid ibn Haritha a ƙafa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka zo gindin dutsen sannan kuma suka hau sama.
Na'am.
Saboda suna neman wata majingina wacce za a yi amfani da ita domin yaɗa addinin Allah. Tunda Makka ta ƙi zaunuwa. A wannan lokacin suka ga to bari a zo wannan babban garin, in aka samu 'yan garin musamman manya sun karɓa addinin, to zai yi sauƙi ragowar mutane su shigo.
Na'am.
Kaga wannan abin duba ne. Abu na biyu, samun wanda za su taimaki mai da'awa a cikin da'awarsa abu ne muhimmi. Abu Talib bai musulunta ba, amma ya taimaki da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sosai kuwa.
Kuma wannan wata ka'ida ce da kuma wata sunna ta Ubangiji. Allah ikan taimaki addinin nan hatta da wanda ma ba musulmi ba.
Sosai kuwa.
Kaga ya tsaya ya ba Annabi kariya, ya hana a cutar da shi, ya hana a hana shi yin wa'azinsa, ya isar da saƙonsa, amma yana komawa ga Allah sai labari ya canja.
Da'awarsa. Na'am.
Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ina neman ina ne zai samu inda zai samu wannan.
Subhanallah. Rauni ya zo kenan.
Rauni ya zo. So kaga wannan zai nuna mana duk wani mai da'awa wanda yake da'awa, idan yana da wasu mutane waɗanda suke taimaka masa a hanyar da'awa, kada yi wasa da su.
Gaskiya ne.
Domin akwai mutanen da ganin su da kai kawai ko ganin kana tare da su, da'awarka za ta iya samun kariya.
Gaskiya ne.
Allah ya bata kariya, sannan kuma wannan abin da zaka ɗan samu na jingina da waɗannan mutanen zai maka zai taimaka maka.
Nasara.
Abu na uku da za mu ƙara kalla a nan shine wannan guri yadda ike da wahalar zuwa da wahalar hawa, amma idan ka duba yanayinsa da Maka ya sha bamban. Kana zuwa nan gurin ka san ka zo wani gari wanda ya sha bamban da bambanci
Eh, sai ka ji iska ta canza.
Weather ta canza.
wajen sanyi, wajen daɗi da wajen wane ne.
Weather ta canza sosai.
Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba daɗin ya kawo shi ba, kawai yana neman ina ne zai isar da saƙon Allah.
Subhanallah. Allahu akbar.
Abu na huɗu na ƙarshe shine duk lokacin da aka samu dama ta mulki, aka samu dama ta dukiya, ya kamata a yi amfani da wannan damar wajen gina al'umma da gina addini. Yanzu wannan gurin da ake zuwa a ƙafa da ƙyar, sannan ake hawansa da ƙafa da ƙyar, ka duba ka ga yadda gwamnati ta yi amfani da dukiyar ƙasa, ta yi amfani da damarta, aka samar da tituna guda biyu.
Damarta. Na'am.
Titin da ake cewa da shi dual, mai layi guda biyu, mai zuwa daban, mai
Mai zuwa da mai dawa.
Mai dawowa da idan a sauwaƙa.
dawowa daban. Kuma sannan aka bashi wasu irin kariya yadda ko da mota ka ta ɗan goce za ta ɗan daki wani guri, ba lallai ba ne ta faɗa da wuri.
Kuma motocin da in motarka ta gaza za su ja maka.
Za su zo su ɗauka. Sannan kuma ka duba irin fitilun da aka saka a kan hanya, wanda za ka iya towa da rana, za ka iya towa da daddare, za kuma ka iya gangarawa.
Mubasharatan.
A masu da'awa su kalla, su ƙara ƙarfafa wa shugabanni gwiwarsu idan sun samu dama su yi amfani da ita, domin ba kowa yake samun dama ta maimaitu ba. Wani sau ɗaya yake samun dama a rayuwarsa, ba ta sake maimaituwa.
To Dakta, in na fahimce ka kenan, kaman wannan abin naka kaman ya zama kaman magana ce mai harshen damo ko mai ma'ana guda biyu. Kenan kana nufin cewa kenan ya kamata a ce wanda Allah subhanahu wataala kenan iya sirewa su tsaya tsayin daka da digadigan su don taimakawa masu kira zuwa ga addinin Allah kenan.
Gaskiya ne man. To zaka ga yanzu ai ba na manta shekarun baya, mu da yake mun ɗan yi karatu a nan ƙasar, mun ga irin ƙoƙarin da Sheikh Abdulaziz bin Baz yi, wanda har yana da gurin da shi kansa yake zuwa ya sauka a nan gurin a wasu lokuta, kuma ɗaliban ilimi sukan zo su kewaye shi su yi fatawoyi i karantar.
Rahmatullahi alaihi.
Amma ai ba shi da kanti, ba shi da gona, wannan aikin yake yi na da'awa.
Na'am. Na'am.
Amma sai aka samu wasu waɗanda za mu iya kiransu muhsinun, wasu mutane masu neman yarda Allah, masu neman kusanci zuwa ga Allah, suka karfafi wannan da'awar.
Na'am.
Yanzu a wannan duk inda ka kewaya za ga akwai masallaci. In Kwana i kama ka a wani guri, ba za ka kwana a titi ba. Akwai gurin da za ka je ka zauna.
Gaskiya ne.
Sannan babban abu, tsaro.
Na'am.
Ka duba wannan duwatsu wanda za ka iya cewa wani mugu zai iya ɓuya.
Ga birrai nan kawai suna ta yawo haka
Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da damar da an iya samun tsaro, ba wanda zai iya tare ka, baka jin tsoron wani abu.
ba za a tare ka ba a kwantar da.
Za ka zo kaga mutane dai da iyalinsu yadda suke gangarowa daga Maka, daga wasu garuruwan, domin su zo su zauna da iyalansu, su ɗan ci abinci, su ɗan sha ruwa, su huta, su sha iska mai daɗi.
Kuma tsaron nan ba sai da rana ba, har da dare ma.
Saboda aminci.
Kuma wannan abin da zai nuna mana, watan addinin Musulunci bai hana idan an samu dama a cikin rayuwa ɗan warwasa ba. Amma warwasawar a yi ta ta zamanto tana da, watan
Allahu akbar. Akar Allah.
Ƙayyada ko
tana da ƙaidi, tana da kuma da wasu dawabit.
To akar Allah, kaffa mutane su ce ka zo ka zo Taif ka ci shinkafa da kaza a ce
Kada garin warwasawa a warwashe. A to
Malam Abdulkadir.
ko wani abu ko?
lokaci
To alhamdulillah, Allah saka alkhairi Sheikh.
kada a warwashe ba warwasawa.
Alhamdulillah, da ƙarshe za mu miƙa abin magana ga ɗan uwa kuma babban malami mai wa'azi, a Doktor Malam Abdulkadir Kazaure, wanda da shi aka wannan tafiya, kuma ɗaya ne daga cikin shababu wanda suke kan ganiyar su wajen yaɗa kira ga addinin Allah.
Da furfura a ce mutum shabab ganin shaf da furfura a
A shababu ne mana. Wanda suke kan ganiyar su wajen da'awa zuwa ga addinin Allah tabaraka wa ta'ala.
Masha Allah.
Saboda haka Sheikh, me za ka ce ga wannan tafiya insha Allah ta'ala?
Allah ya sa mu dace. To kusan ni da abin da zan faɗa malamai na sun riga sun faɗa. Amma a gurguje abubuwa guda uku zan ƙara.
Na'am.
Abu na farko, mai da'awa ya fahimci cewa baya da ƙasa baya da gari.
To.
Duk inda ya samu dama ya samu lokaci ya isar da saƙon Allah subhanahu wataala.
Eh, zai yi. Gaskiya ne.
Mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan Makka ne, a Makka aka haife shi.
Eh. Eh.
Amma da ya rasa dama a Makka, kaga fita daga Makka.
Eh. To.
Har ma yake cewa wallahi innaki la khairul ardi la khairu ardillah wa ahabbu ardillahi ila Allah walaula anni ukhrijtu minki ma kharajtu.
Na'am. Na'am.
Maza Allah ya na rantse da Allah ke ce mafi alkhairin ƙasa kuma mafi alkhairin gari kuma mafi alkhairin ƙasar Allah a wajen Allah.
Makka kenan.
Makka kenan.
Na'am.
Da ba dan an fitar da ni daga Makka ba, da ban fita ba.
Ban fita ba.
Kaga da ya rasa damar da'awa a garin su inda aka haife shi, sai ya tafi wani gari inda yake tunanin zai samu dama. Saboda haka masu da'awa kar su zauna su ce su tun da ba su da damar da'awa a garin su to bari su ta zama a garin su daina da'awar.
Gaskiya ne.
A'a, in baka da dama da'awa a garinku
Gaskiya ne.
Inna ardullahi wasi'a.
to ka tafi yawwa, ka tafi wani garin ka je ka yi da'awa. Wannan abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, cewa masu da'awa su dinga kula da yanayin inda suka je wajen da'awa din, musamman mutunta manya-manyan gari game da'awa yana da matuƙar muhimmanci.
Gaskiya.
Kamar yadda malam ya karanta da mutuwa da manzon Allah ya zo nan gurin manyan gari ya je.
Na'am.
To ya kamata masu da'awa su dinga mutunta manya-manyan mutanen gari idan sun sauka a wannan garin saboda a karɓi wannan da'awar tasu.
Ko da ba musulmi ba ne kuma.
Yau ko da musu da gaske.
To alhamdulillah.
Abu na uku wanda zan karasa da shi shine mai da'awa baya da lokacin gama da'awar shi.
Na'am.
Duk irin halin da ya samu kanshi kuwa.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yana da lokaci da aka jefe shi daga nan Taif da ya bar da'awar. Wahala ce ta sa ya fito daga Makka ya zo ne ya sake haɗuwa da wata wahalar kuma duk da haka bai daina ba.
Kuma ya same ta nan. Kuma ya ci gaba. Eh.
Saboda haka mai da'awa duk irin yadda ya samu kanshi da izinin Allah zai samu nasara in ya ci gaba. Duk malaman nan namu ni ina da tarihin su ba irin wahalar da ba su sha ba, amma yanzu bana jin za su sake haɗuwa da wahalar da suka sha a baya.
Masha Allah. Eh, gaskiya. Kamar yadda malam ba ta tarihi wai an zo har gidansa ana nema a
Yau kaga ƙwarai da gaske to irin wannan an sha saboda haka da'awa haka take insha Allah ta'ala.
to alhamdulillah, Allah ya saka alkhairi. Daga ƙarshe.
Abu guda biyu da ƙarshe, wannan ƙasa ta Ta'if nan ne babban gunkin Lata yake.
To.
San da wannan, nan ne Lata.
Lata, asalin Lata.
Ƙwarai da gaske Lata.
A nan aka rushe Lata.
Allata wal Uzza nan ne garin Lata. Malamai suka ce ai sun ƙi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dasa musulunci saboda a Lata nan suke da kasuwanci suke yi. In aka musulunta shikenan magana ta ƙare.
Da Lata. Gaskiya ne.
Ɗaya kenan. Na biyu, nan ne kabarin Abdullahi dan Abbas.
Business ɗin su ya rushe.
Wannan muhimmi ne fitar da shi a tarihi.
Ƙwarai kuwa.
To alhamdulillah, a da ƙarshe
Tunda a nan ya rasu.
A nan ya rasu.
Yau
A nan ya rasu.
za mu miƙa abin magana ga shi shugaban tafiya Sheikh Amin Ibrahim Daura, domin na san ana ta turo saƙonnika daga ƙasashe daban-daban game da wannan muhimmiyar ziyara da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara mana muka zo da wa'annan mashahuran malamai.
a nan kuma aka binne shi.
Malam, me zaka ce ga masu turo saƙonan godiya?
Amma akwai ɗaya daga cikin malamai na Ɗa'ifa ɗin nan
Yawwa.
Okay.
wanda shi ma ya kawo mana ziyara, kuma shi haifaffen nan ne, kuma ga shi namu ne shi ma, amma kuma suna daga cikin 'yan
Eh. Masha Allah, eh to gaskiya ne. Eh, na gida.
من مواليد
ƙasa.
Eh, eh.
الطائف؟
Eh, yana daga cikin mawalid na
أهلا بكم.
Masha Allah.
Ɗa'ifa.
أهلا بكم.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أهلا بكم.
Hayyakum Allah wa hayyakum.
من الطائف.
Saboda haka
آه. ليش ما وريتمونا الآية؟
so gashi nan dai namu ne, amma kuma haifaffen wannan gari ne na Ɗa'if mai tarihi, shi ma kuma gashi ya zo mana domin ya taya mu.
كلمة يا شيخ.
Ya kamata ka ba mu
تفضل يا شيخ.
نحن على الهواء مباشرة.
kalma ko guda ɗaya alal hawa'i mubasharatan.
طيب إن شاء الله بإذن الله، بإذن الله. طيب بسم الله.
يمكن أن يكون حديثك إما بالعربية أو باللغة
بالعربي عادي يعني؟
اي اي
الإنجليزية لغة أوسع.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. Mun yi farin ciki da zawar ku duka. Muna godiya da Allah da wannan zawal. Taif birni ne mai kyau kuma ana da'awa. Yanzu a jam'iyyar tahfiz al-Quran Karim nake a Taif, na yi shekara ta wajen 30 a jam'iyyar tahfiz al-Quran. Muhimmancin ta koya Qur'ani a Taif duka gabaki ɗaya har wajen nan Shafa. Nan gurin da kuke shi wannan hada a gefen Taif yake, ba Taif ba yake, ba cikin Taif ba yake. Taifin a ƙasa take wajen masallacin Bin Abbas, can da gurin da malam ya ce wurin koyi wanda aka yi, yani sunan Taifin gurin da aka koye ta da haka.
Aka kewaye.
Ya aka kewaye ta da haka. Fikirin mutane, yani duk wanda yake zuwa daga waje akan a tunanin da aka kore annabi yake. Har yanzu nan jam'iyya tana da ma ake ce mata daura mukathafa ta hafizin Qur'an a share. Yawancin wanda suke zuwa dan jami'a islamiyya ce daga garuruka da yawa, duwal da yawa. In maka zanna da su.